Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa. Yau darasin da za mu yi darasi ne akan wani abu mai muhimmanci a wayar Android wanda ba kowa ne ya san da shi ba. Amma kafin nan, muna roƙon da ku shiga YouTube, sai ku yi searching na channel mai suna Mustapha Tech. Mustapha Tech kamar yadda kuke gani a rubuce. Bayan kun yi searching Mustapha Tech ta fito, sai ku danna kansa. Da zarar kun danna kansa, za ku ga alamar subscribe ja haka, sai ku danna ta. Sannan sai ku danna ƙararrawar sanarwa, sai kuma ku danna all ɗin nan. To da kun yi haka, duk lokacin da Mustapha Tech suka ɗora sabon ɗauka, kai tsaye za a sanar da ku. Wannan Mustapha Tech da kuke gani channel ce da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan bidiyo da kuke ganin sa a halin yanzu. Saboda haka muna roƙon mu ba shi haɗin kai, mu yi masa subscribe don amfani abin da yake koyarwa. Ko Mustapha Tech channel ce da take koyar da darussuka akan kimiyya da fasaha da dai sauransu. So bari mu je mu ci gaba da bayani akan abin da za mu yi. Bayanin da za mu yi akan wannan abu da yake kan wayar mu mai muhimmanci shine abin da yake kan yawancin kowace waya. Wannan abu ba komai ba ne illa battery saver. Kamar yadda muke gani, gashi battery saver wanda akwai shi a dukkan yawancin wayoyin Android, sai dai kuma yawanci mutane da dama ba su san amfaninsa ba. To wannan abu ne wanda yake da muhimmanci, kuma abu ne da yake da amfani, wanda duk wani wanda yake amfani da wayar Android yana da kyau a ce ya san amfanin wannan battery saver ɗin. Domin idan kun lura, babu yanda za a sako abu akan waya amma kuma a ce ba shi da amfani. Dole abin da suka sako ɗin nan ko yana da amfani, sai dai ko mu ko kuma mu ko ni ko kai ba mu san amfaninsa ba. Da haka wannan battery saver abu ne da yake da amfani. Yana daga cikin amfanin battery saver ya ma saving na ƙarfin batirinka, wato ya adana maka batirinka, ya sa batirinka inganci da sauransu. Sannan abu mafi muhimmanci da wannan battery saver yake da shi shine zai rage maka yawancin shan datar da wasu application ɗinka suke yi. Akwai irin application wanda suke fitar da da zarar ka buɗe data akan wayarka. Wani lokacin za ka ga idan ka siyi data akan wayar, ka siyi data kana browsing, datan ba mai yawa, mai ɗan yawa ne, amma kuma sai ka duba abin da ka yi ba shi da yawa, sai kuma ka ga dandanan ta ƙare. To abin da yake janyo wannan, akwai abin da ake cewa background apps ko background data da ake ce musu, wanda suna application da in background suna aiki. Wato bayan ka fito daga cikinsu, misali duk lokacin da ka buɗe data, to ka ba su damar su yi aiki ba tare da kai ka umarce su ko kuma ka je ka shige su ba. Wanda ko da baka shige su ba, to duk su suna amfani da wannan datar sakamakon sun ji an sa data, an kunna data, da haka lokaci ɗaya su yi amfani. Da haka idan kana amfani da wannan battery saver, to zai tsayar maka da wannan abin da kake yi kenan. Wannan application da yake ja ma data, to zai tsayar ma da shi. Da haka battery saver abu ne mai muhimmanci. Idan misali kana da wata 'yar data 'yar kaɗan, baka so ka yi amfani, kana so ka yi amfani kuma kana ganin datar ba ta ma ba, to sai ka kunna battery saver ka. Da zarar ka yi, to za ta ma saving na sauran application da suke buɗe kansu su ci ma data. To da ka kunna battery saver, to za su jima, sannan kuma cajin ka zai ƙara ƙarko. Kuma idan kun lura, zai rage maka hasken screen ɗin idan kun danna shi. Don haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu kunna shi ku ga. Yawwa, da zarar mun kunna shi, kun ga gashi nan wayar, kun lura hasken ta ya ragu. Kun ga ko ta nan haske ya ragu. Kuma idan kun lura, ga abin da suka ce "reduce performance and background data". Kun ga zai rage amfani ko kuma zai rage yanayin aikin da abubuwan da suke a background data idan kai on ɗinsa kenan. Shine background data abin da na faɗa muku. Misali kamar idan ka hau WhatsApp, ka fito cikinsa, ka rabu da shi, kuma ka je kake wata sabgar Facebook, Instagram, wannan Facebook ɗin naka, to a wannan WhatsApp ɗin naka zaka samu akwai group da ake turawa message da sauransu, to yana zuƙar wa'innan data. Akwai irin application wanda zaka ga na editing ne ko na wasu abin, to suna amfani da data duk lokacin da ka buɗe data. Amma idan ka na sa wayarka a wannan battery saver, to za ta tsayar da waɗannan application. Dukkan application da yake amfani ya zuƙi data ba tare da sanin ka ba, ba tare da ka je ka shige ba, to zai tsaya idan har ka kunna wannan battery saver, zai tsaya. Saboda haka wannan battery saver yana da amfani, yana da muhimmanci, yana da kyau idan muna amfani da waya muna yawan amfani da shi, muddin muna so mu kiyaye lafiyar wayarmu da kuma shan datan da wayarmu take. Wani lokacin za ka ga wayarka tana shan data sosai da sosai, amma idan kana amfani da hakan nan, to za ka ga shan datar ya ragu. Da haka yana da muhimmanci battery saver. Nan kuma bayanan su ne, gashi nan abin da suka rubuta. In ka duba za ka ga duk gashi nan abin da suke suna nuni ne akan zai rage maka yawan amfani da yake su data su da take da abubuwan da yake jan data. Shine suka nuna kamar irin su email, message and other apps, duk suna Wanda za su yi updating da sauransu, duk zai hana su updating, haka suke nufi. So wannan abu ne mai muhimmanci wanda yana da kyau a ce dukkan mu muna amfani da wannan application, wannan abu da yake kan waya. To ƙarshen wannan darasi kenan na save data. Da fatan kun ji daɗin darasin, mun gode.